أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan yini a cikin ƙoshin lafiya kuma a cikin kariya da rufin asiri, mu da 'ya'yanmu da iyalanmu baki ɗaya. Ya Allah, babu wanda ya yi mana wannan ni'ima sai kai. Muna roƙonka ka ƙara mana wannan ni'ima har ƙarshen rayuwarmu domin tsarkin sunayenka, ya rabbal alamin. Ya Allah, kuma muna roƙonka ka kare wannan ƙasa daga dukkan fitintunu waɗanda suke ɓoye da wanda suka bayyana, wanda kuma suke tada waɗannan fitintunu cikin wannan ƙasa da wajen wannan ƙasa. Ya Allah, kai mana maganin su. Muna roƙonka, waɗanda suke da daman su hana suka ƙi hanawa domin wasu muradu irin nasu da kuma ƙeta, ya Allah, kai mana maganin su domin tsarkin sunayenka, ya rabbal alamin. Muna cikin suratu Maryam alaiha salam. A jiya mun tsaya aya ta 79, yau kuma za mu tashi aya ta 80 daidai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Wannan aya wato ƙarashe ne game da abin da Allah ya soma faɗi a aya ta 77, yake ce ma annabin shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi: Afara aita, ashe baka ga, allazi kafara bi ayatina, wanda ya kafirce wa ayoyinmu, ma'ana hujjoji da muka aiko waɗanda a kan su ne Allah ke so da a duba a yi imani kuma a kyautata aiki kuma a yi mishi ɗa'a. To shi wannan kafircewa ayoyin ya yi, bayan nan ya kuma kafirce ma wato tashin kiyama da kuma tayar da bayi bayan mutuwa. Sannan kuma ganin cewa Allah ya ba shi ni'ima ta rayuwa, dukiya da 'ya'ya, sai yake cewa za wa qala la'utayanna malan wa walada, wai a kaddarta ma an yi tashin kiyaman an tada bayi bayan mutuwansu, to shi za a ba shi dukiya da 'ya'ya. To shine Allah ke ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya isar da sako zuwa ga mutane, yace attala al-ghaiba, shi wannan wato gurbataccen bawa ya tsinkayi gaibi ne, ma'ana ya san gaibi ne, am ittakhadha inda ar-rahmani ahda, koko alƙawari ke tsakanin shi da mai rahama, in ma har bai san gaibin ba. Kaga ba wancan ba wannan. Kalla, sai Allah maɗaukin sarki ce a'a, babu samsam, bai san gaibi ba shi wannan gurɓataccen bawa, sannan kuma babu alƙawari a tsakanin shi da mai rahama. Amma ga abin da Allah ya ce: sanaktubu ma yaqulu, duk abin da yake faɗi za mu rubuta, wa namuddu lahu min al'azabi madda, kuma zai zama sanadi na mu ƙara azaba akan azabar da muke mishi. Bayan nan shine a wannan aya da za mu soma da ita a yau, shine yake cewa wa narithuhu ma yaqulu, kuma lalle ne duk abin da ya bari na dukiya da abubuwan da ya bari na kaya, na kayayyaki da 'ya'ya, za mu gaje su baki ɗaya, za mu gaje su baki ɗaya. Sannan kuma da abin da yake faɗi. Sannan kuma bacin haka, wa ya'tina farda, kuma abin da yake taƙama da shi na jama'ar da suke zaune tare da shi, wanda suke ingiza shi ɓanna, wanda ta sanadiyar sai yake ganin shi isasshe ne, to zai zo mana ne shi kaɗai, zai haɗu da mu, zai haɗu da Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai. Kowa zai yi ta kan shi, kowa zai bar shi, babu wanda zai zamanto mai ƙarfafawa a gare shi. Ai wa narithu ma tarakahu min malin wa waladin ba'da ihlakina lahu, Za mu gaji abin da ya bari na dukiya da 'ya'ya bayan mun halakar da shi. Wa yaji'una yawmal qiyamati fardan, zai kuma zo mana shi kadai a gobe kiyama. Ma'ana qad suliba minhu ma kana yatamatta'u bihi min malin wa min jahin, duk abin da yake jin daɗin shi na dukiya da alfarma an tuɓe mishi su, zai zo babu su. Duk abin da mutum yake da shi na dukiya, a gobe kiyama zai gamu da Allah babu wannan dukiya. Zai gamu da Allah duka dukiyan nan ba ta. Amma wanda yake ya yi imani da Allah kuma ya yi aiki, aikin ƙwarai, to shi idan ya gamu da Allah, zai gamu da Allah tare da ganin abin da ya fi duk abin da aka bashi na nan duniya. Za a bashi abin da yake wato ba daidai yake da abin da ya samu ba a nan duniya, ninkin ba ninkin. Amma shi ko kafiri ya gama arziki ya fada cikin tsiya, ko kuma ya gama jin daɗi ya fada cikin tsiya, domin jin daɗin da yake iyakar shi duniya ba a ce mishi arziki. Abin da ake ce ma arziki shine jin daɗin da zai amfanar da bawa a duniya kuma ya zama sanadiyyar ɗorewar haka a lahira. To shi yanzu abin da zai tafi kenan, za a tuɓe shi daga dukkan wata alfarma da suturar da ke jikin shi da arzikin da yake da shi da kuma jin daɗin da yake, duk za a tuɓe shi ya tafi tilo, ba kowa tare da shi. Jama'ar da yake da su sun rabu da shi. Haka zai tafi, babu abin da ya rage sai faɗawa cikin azaba. Na'am.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
To ga abin da wasu mushrikai suke yi: wattakhadhu min dunillahi alihatan, sun riƙi abubuwan bauta ne daban-daban, wato sun riƙi abubuwan bauta daban-daban. Dan mene? Liyakunu lahum izza, dan su zame musu izza, dan su zame musu sanadiyan buwaya da kuma taimako, wato don su taimake su a matakai na daban, a cikin mataki na samu, a cikin mataki na kariya, a cikin mataki na ɗaukaka, a cikin mataki na mulki. Shi yasa a yau wanda wasu musulmi ne su, sai suka kauce hanya, suka fada hanyar kafirci, suna ganin in suna neman mulki sai sun nema a wurin wasu wanda za su dinga yi musu abin da ake wa Allah. Kaga kenan wai su a tunaninsu suke ba da mulki, su a tunaninsu suke rufe asiri in an bankaɗo wani abin. Idan mutum ya faɗa cikin damuwa sai ya mance da Allah, wai tunanin shi akwai wasu da in an yi wasu abubuwa na kulumboto za su ba shi kariya, za su ba shi wato warwarewa. To duk wannan ƙarya ce abin da mushrikai suke a kai. Ai wattakhadha mushrikuna lahum ma'budina min dunillah, su mushrikai sun riƙe abin bauta nasu kuma suka bar Allah, liyakunu lahum zahiran, dan su zame musu wato masu ƙarfafawa, wa mu'inan, masu taimako, yantasiruna bihim, wanda za su dinga neman taimakon su. To alhalin ko hakan ba zai samu ba. Na'am.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Kalla, Allah maɗaukakin sarki ce a'a, ma'ana abin ba haka yake ba, ba yanda suka yi zato ba ne ba. Su wa'annan da kuka bauta wanda ba Allah ba, sayakfuruna bi ibadatihim, za su kafirce ma bautar da mushrikai suka yi musu. Duk abin da mushrikai suka yi musu za su ce mu ba hannunmu, ba mu sa su ba. Wa yakununa alaihim bidda, kuma za su kishiyanci abin da suke a kai a gobe kiyama, za su kasance a gare su ma'ana kishiya, ma'ana kenan duk abin da suka yi za su kware musu baya. Laisa al'amru kama za'amu, al'amarin ba kamar yadda suka riya ba ne. Fa hadhihi al-ma'budat, wayannan abubuwan da suka bautawa, allati ya'buduna min dunillah, wanda su suke wa bauta suka bar Allah, satajhadu ibadatal mushrikin, za su jayayya cewa mushrikan nan sun musu ibada, yawmal qiyamati, a gobe kiyama, wa tatabarra'u minhum, kuma za su barranta daga gare su, wa takunu lahum a'da, kuma za su zame masu makiya. Babu wani abun da zai tara su. Abun da zai tabbatar da soyayya a tsakanin wanda suke soyayya a nan shine wanda suka haɗu kan soyayya saboda Allah.
Wannan soyayya ce za ta ɗore a gobe kiyama, amma duk soyayyar da take ba ta Allah ba ne ba, a gobe kiyama sai ta rushe, ba za ta taɓa amfani ba. Ko da ko soyayyar jini ce, in dai bata gina akan saboda Allah ba. Idan da kana da ƴan uwa waɗanda ba musulmi ba, kai musulmi, to wannan ƴan uwantakan Allah zai rusa ta a gobe kiyama, ba za ta yi amfani ba, dan su za a ɗebe su a sa su gidansu. Kai ko cikin yarda Allah za ka shiga cikin aljanna, kuma ba za ka yi baƙin cikin ka rabu da su ba, saboda Allah ya rusa soyayya. Ko da ko ‘ya'yanka ne, ko da ko matarka ce, matuƙar cewa soyayya tsakaninku bata ɗinku ta gina akan wato Allah ba, to wanda duk yayi daidai a tsakanin shi da Allah shi zai kuɓuta. Wanda kuma ya bi da gangan, ya bi hanya ta kafirci, to Allah maɗaukakin sarki zai tarwatsa shi ya tabbata cikin jahannama. Shi kuma wancan ba zai ji ko damuwa ba, shikenan, shi tunda ya riga ya shiga ni'ima, shikenan. Allah maɗaukakin sarki ya ce wata qatta'at bihimul asbab. Mun gane ko? Soyayyar da ke tsakanin mutane za ta yanke a gobe kiyama. Wacce za ta tabbata sai soyayyar mumine ne za ta tabbata. Amma soyayya wanda yake kai dai dama kana son shi saboda dan uwanka ne dai da ba musulmi ne ba, to soyayya za ta yanke a gobe kiyama, ba za ta yi tasiri ba. Allah madaukin sarki ya kare mu. Na'am.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تعزهم عزا.
Alam tara, ashe baka gani ya Rasulullah, anna arsalna shayatin, mu ne muke ba shedanu dama ta wajen aiko su, alal kafirina, akan kafirai, tunda sun riga sun rabu da Allah, sai zama shedanun kawai sun samu godiya hawa, ta'uzzuhum azza, wanda wato suke motsar da su, suke ingiza su, suke tunkuɗa su tunkuɗawa akan wato kange hanyar Allah, akan sabo iri-iri, da kuma yin da kuma yaƙar wanda suke kan addinin Allah. Su wa'annan shaidanu na mutane kenan, an kulla ƙawance a tsakaninsu da shaidanu na aljanu. Wayannan shaidanu na aljanu su suke ingiza su akan ayyukan duk da ake aikatawa na shari, kamar irin yadda kake ganin irin aikin Yahudawa da aikin kafirai da irin aikin miyagun mutane, musamman irin 'yan Boko Haram ɗin nan, da irin wayannan Lakurawa da bandits da duk sauran gurɓatattu. To wannan ƙawance ne da ke tsakaninsu da shaiɗanu, shi yasa duk abin da shaiɗanun suka ce musu suke yi. Shi yasa zaka dinga ganin abubuwan, zaka dinga tunanin, kai, anya ko wayannan 'yan adam ne kuwa? Yanzu irin aikin da ɓarayin nan suke a daji, har yanzu ni ina shakku akan cewa wayannan ko 'yan adam ne kuwa. Dan zaka ji wani maganan ana faɗi, in ba dan yanzu da akwai hanyoyi na samun labarai ba, wasu maganganun zaka ƙaryata, za ka ƙaryata maganganun. Ko jiya na ji wani malami yake ba da labari, ya ce wani an kama shi, da aka kama shi tare da iyayen shi da dukkan su baki ɗaya aka kama, har da uban. Sai kawai ɓarayin su abin da suke so yanzu kawai ɗan matan ne suke so ya lalata da ita. Suka ce yanzu kawai zaɓin da aka ba ku bi ne. Mata aka ce an baki zaɓi, ko ɗan ke kwanta da ke, ko shi kuma wannan mijin naki a yanke mai hannuwa guda biyu. Sai ta fashe da kuka, ta suka ce ba kuka muke buƙata ba, zaɓi muke so da ki. To sai take ganin ta zaɓi mai sauƙi, ɗanta ya kwanta da ita a gaban kowa da kowa. Kaga shikenan, yanzu ɗan gaba ɗaya aka ce yanzu ya bar gidan kenan, dan ba zai iya ƙara yin ido biyu da uwar shi ba. To kaga wannan yanzu irin wannan aikin, kai za ka da cewa anya wa'ancan 'yan adam ne kuwa su irin wannan gurɓace wanda suka yi? Wannan al'amarin ya wuce yadda da ake tunani. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana magani. Amma menene amfanin yi ma ɗan iska biyayya? Ina amfanin yanzu wannan biyayya? Yanzu da mutum, yancin da Allah ya ba mutum, da sun tsayu ta wajen kare wannan yancin suka mutu, shi wannan ita wannan mata da ta ce sai dai koni, sai dai in a gawanmu ne, ɗan nan na ba zai kwanta a ruwan ciki na ba, sai dai in ina gawa shi ma yana gawa, ku ɗauke shi ku ɗora a ruwan ciki na, amma a haka ne ba zai yiwu ba, kuma za mu yi duk yanda za mu yi. To a'a, rauni, son duniya da rauni, wal iyazu billahi. Allah madaukin sarki ya ƙara mana kariya. Na'am.
فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Allah maɗaukacin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shi yasa wannan mu ji da kyau, ya ce fala ta'jal alaihim, abinda ni na sani ba su sani ba, abinda ni na sani ya Rasulullahi shi nake sanar da kai, kakka gaggauta musu azaba, ma'ana kakka gaggauta roƙon azaba a kansu akan a musu azaba, kakka yi wannan. Me dalili? Inna ma na'uddu lahum adda, domin muna lissafin rayuwarsu ne, lissafin da yake baya ɓata, kuma muna jinkirta musu ne. Duk tsawon lokacin da suka yi, ƙarshen su zai zo. To ba sai ka nemi cewa ya Allah aiko musu da azaba ba, ba manyan da manzannin da suka gabace ka suka yi a ƙarƙashin abin da kafiran suka nema, to babu maganar neman gaggawa na azabtar da su. To shi yasa da ka gani duk kunci Allah Maɗaukakin sarki zai kawar da shi a yanzu yanzu. Idan ka ga Allah bai yi haka ba, to bai so bane ba, kuma Allah ba a mai yaƙuri. Allah abin da ya so ya yi shi zai yi. Ka fahimta, kai ka amfana. Baka fahimta ba, kana ganin abin girma ke gare shi, kai ka ci baya. Allah Maɗaukakin sarki babu abin da ke gagaran shi. To shi yasa ba a garaje. Manzon Allah, Allah ya karanta da shi fala ta'jal alaihim, kakka gaggauta neman azaba a kansu. Inna ma na'uddu lahum adda, mu muna yin lissafin rayuwarsu ne, lissafi tare da jinkirta musu, tare da yi musu ɗauri irin ɗaurin talala. Ai fala ta'jal ayyuhar rasulu, kakkai gaggawa ya kai wannan manzo, bi talabillahi an yu'ajjila halakahum, ta inda zaka nemi Allah ya gaggauta halakar da su. Innama nuhshi a'marahum, mu muna lissafce wato rayuwarsu, ihsa'an lissafi, muna nan da lissafin na nan a wurinmu. Hatta idan taha waqtu imhalihim, har sai wannan lokacin sauraron da muke musu ya ƙare, aqabnahum bima yastahiquna, anan ne zamu musu azabar da suka cancanta, azabar da suka cancanta da ai musu na ɗagawar da suka yi, da kafircin da suka yi, da zaluntan bayan Allah da suka yi. To a nan ne kuma an soma kinan, kuma in mun soma azaban babu tsayawa, babu hutu, babu saurarawa. Na'am.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Ranan tana nan zuwa ya Rasulallah. Yawma nahshurul muttaqina, ranan da zamu tara masu tsoron Allah waɗanda suka kamanta abin da muka musu umarni, suka nisanci abin da muka hane su, suka tsawatu daga abin da muka musu tsawa. Za mu tara su baki ɗayansu ilar rahmani, zuwa ga Allah mai rahama, wafdan, a matsayin wato baƙi na Allah mai rahama, wanda Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi baƙuncinsu ta hanyar girmama su da ƙarfafa su don sun yi mishi ɗa'a. Wannan ranar tana nan zuwa ya Rasulallahi. Na'am. Ina ga tunan ko yace ai a uzkur ayyuhar rasulu, ka ambata ya kai wannan manzo, yawmal qiyamati, a gobe kiyama, yawma najma'ul muttaqina rabbahum, ranan da zamu tattara masu jin tsoron ubangijinsu, bimtithali awamirihi wa ijtinabi nawahihi, ta hanyar wato sun kamanta abin da ya musu umarni, sun kuma nisanci abin da ya hane su. Za mu tattara su ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu, wafdan, a matsayin baƙi, mukramina wanda ko mukarramina wanda za a daraja su, mu'azzazina wanda za a ƙarfafa su da ni'imomi da kuma gidaje tare da ni'imomin da suke masu ɗorewa ba masu yankewa ba. Na'am.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Su ko kafirai za mu tara su baki ɗayansu. In mun tara su yanda ka in mun tara su haka za a yi yanda ka san an tara wato haki ko yayi ana ja. Wa nasuqul mujrimina, za mu kora Wato mujrimai su ne kafirai. Kafirai ake nufi da almujrimin din. Ila jahannama, zuwa cikin wutar jahannama, wirdan, cikin kishi, domin zafi na kawo kishi. Ga tsananin zafin tsayuwar da suka yi, ga zafin wutar jahannama, dan dama ko da za su taho, suna zuwa za a buɗe, sai ta ɗau zafi, suna zuwa za a buɗe, kuma a haka za su faɗa cikin kishi. Haka za mu kora su a wannan rana. Ai wani suƙul kuffara, za mu kora kafirai, ila jahannama, zuwa wutar jahannama, utashan, a cikin kishi, haka za mu kora su. Iya tsayi wannan da za su yi a wannan rana kafin manzon Allah ya nemi ceto na gaba ɗaya, ba za su ga ruwan da za su sha ba, kuma za a ta sake su zuwa wutar jahannama ba tare da ganin ruwa wanda za su sha ba. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Kuma ba kafirai kaɗai za su shiga aljanna ba, akwai musulmin da su ma za a sa su don saboda mugun aikin su. Alabashi in fitowa ne da na'am, ba kafirai kaɗai za su shiga wuta ba, akwai musulmin da su ma za a kora su zuwa wutan. Afuwan, na yi subul da baka. Ba kafirai kaɗai za su shiga wuta ba, akwai su ma musulmi ma'abota kaba'ira da za a kora su zuwa ga wannan, su ne wa'en zuwa ga wutan, su ne wa'anda suka ƙibin abin da Allah ya ce abi, suka ƙibin abin da manzon Allah ya zo da shi, suka yi ɗagawa, suka zalunci bayi, suka zubar da jini, suka karɓe dukiyar mutane, suka murƙushe mutane, suka danne haƙoƙin mutane. Allah ya ba su dama na mulki da dukiya da iko, suka yi amfani da shi ta wajen zaluntar bayan Allah da karya haƙoƙin mutane. To Allah Maɗaukakin sarki su ma zai tarkata su zuwa ga wutar jahannama, ko da cewa la ilaha illallahu za ta sanya a cece su daga baya, amma dai sai an ɗanɗani wannan azabar ta wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Na'am.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Kafin nan su ma kuma hatta cikin musulmin da ba kafirai ba ne ba, wanda a ya zamanto ya tabbata sai sun shiga wuta, su ma ba za su sha ruwan Alkausar ba, dan babu wanda zai sha ruwan Alkausar kuma a sa shi cikin wuta. Ka tafa wurin manzon Allah ka sha ruwa kuma daga baka wuta? Ai duk wanda ya sha wannan ruwan, garanti shi ma hankalin shi ya kwanta, saura kuma aljanna. Zai ce to alhamdulillah, saura kuma ƙofa aljanna. Ana nan manzon Allah zai roki Allah, Allah ya buɗe, kuma bayan ya shiga, bayan waɗanda suka gabace mu sun shiga, mu ma za a zo kanmu za mu shiga. Duk wanda ya sha ruwan Alkausar ba zai shiga wutar jahannama ba. To kaga kenan su ma cikin kishi za su shiga cikin wutan nan. Wal iyazu billahi, Allah madaukin sarki ya kare mu. Aga abun yana da ban tsoro, abun yana da ban tsoro. Allah madaukin sarki ya kare mu, ya tsare mu baki ɗaya. To yake cewa la yamlikuna shafa'ata, su kafiran nan ba su mallakan wato ceto, babu wani ceto da suka mallake shi wanda za a iya belin su, babu haka. A wayannan kafirai ba za su iya ceton junansu ba, ba za su iya kuɓutar da kansu ba, balle su kuɓutar da wasunsu. Illa man ittakhadha inda rahmani ahda, babu wanda zai iya mallakan samun ceto sai dai wanda ya riƙi alƙawari a tsakanin shi da Allah, ya tsire alƙawarin. Alƙawarin da yake tsakaninka da Allah a nan duniya shine yin imani da Allah, da kuma yin imani da manzannin Allah, da kuma yin imani tare da yin aiki wanda tare da yin aiki na wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa ka yi. To duk wanda yanzu wa'annan salloli da muke yi da abubuwa da muke na alheri su ne za su zama sanadiyan ka samu dama na iya yin ceto. Su ne hakan za su zamanto ta sanadiyan sa Allah zai cece ka, ka ceci kanka, har ma ka ceci waninka cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Wa qalu, kafirai Yahudu da Nasara kenan, da kuma mushrikai wasu daga cikinsu, ga kasassaɓar da suka yi wannan aiki mai muni mai ɓanna, suka ce ittakhadha ar-rahmanu walada. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, suka ce ai Allah mai rahama ya riƙi ɗa. Kaga wannan magana ce mai muni wanda Yahudawa suka faɗi. Ai wa qala al-yahudu wan nasara wa ba'd al-mushrikin, Yahudawa da Kiristoci da wasu daga cikin mushrikai sun ce ittakhadha ar-rahmanu walada, Allah madaukakin sarki ya riƙi ɗa. To wannan magana ce mai muni.
Duk wanda ya yarda da wannan magana ya kafirta. Duk wanda ya ce Allah ya riki ɗa ya zama kafiri. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya mayar da Yahudawa kafirai, Nasara kafirai, da su ma mushrikan baki ɗaya sun yi tarayya a kafirci saboda faɗin wannan magana na cewa Allah mai rahama ya riki ɗa. Na'am.
لقد جئتم شيئا إدا.
Allah maɗaukakin sarki ce wannan magana da wa'annan kafirai suka faɗi, laqad ji'tum shay'an idda, lalle kun zo da abin da yake mai girma mai muni, wanda wato shi wannan abun munin shi girma ke gare shi. Na wannan maganar da kuka faɗi magana ce mai girma, girman da yake ba kaɗan ba. In gane ai ko? Ai laqad ji'tum ayyuhal qa'iluna bi hadha shay'an aziman, ya ku masu faɗin haka kun zo da abin da kun zo da kiran ƙarya mai girma. Na'am.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Duk halittun Allah waɗanda ke kewaye da mu, Allah ya ce takadu samawatu, samman nan bakwai sun, ma'ana samman nan bakwai tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai, wato sun yi kusa ya tafattarna su tsatsage, minhu, daga wannan zance wanda yake abin ƙi da kuka zo da shi. Watan shaqqul ardu, kuma duk ƙasan nan bakwai su ma sun kusa duk su tsatsage saboda wannan maganan da kuka faɗi. Sannan bayan nan wata khirul jibalu, da kuma duwatsu su ma sun yi kusa su faɗo, hadda a tare da rusa ko'ina, tare da rusa duk inda ake wannan, banda Allah Maɗaukakin sarki da ya zamanto shi ke riƙe su ya tsayar da abin. Banda haka sun yi kusa gaba ɗaya duniya duka gaba ɗaya ta rushe saboda wannan magana mai muni. Kun ga wannan kafirci ne mai girma wanda Allah yana ƙin mai faɗan wannan kafircin, kuma duk wanda ya mutu akan wannan kafircin ba zai shiga aljanna ba. Shi yasa kakka saki wani kafiri ya mutu ka je wurin ta'aziyya ka ce Allah ya sa ɗan aljanna ne shi, ko Allah ya shiga da shi aljanna ahir. Amma ka faɗi, ka faɗi banza, kuma ka yi wa Allah laifi in ka faɗi wannan. Mun fahimta ai ko? Saboda haka wannan magana ce mai muni. Ai takadu samawatu, samman nan bakwai sun kusa, tanshaqqu, da su tsatsage, min hadhal qawlil munkar, daga wannan zance abin ki. Wata kadul ardu, kuma ƙasan nan bakwai sun kusa, ta tasadda, su tsatsage. Wata kadul jibalu, kuma duwatsu sun kusa, tasqutu, su faɗo, wato doron ƙasa, munhadima, a rushe, ba don kawai ba, don wannan magana mai muni. Saboda haka wannan magana ce mai muni. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Allah ya sa mu rayu muna musulmi, mu kuma mutu muna musulmi. Na'am.
أن دعوا للرحمن ولدا.
Abin da ya kawo haka shine an da aulin rahmani walada. Duka wannan saboda sun jingina wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa. Wato saboda sun jingina wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa, shi ya kai ga hakan da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi. Ai kullu zalika, dukkan hakan nan da Allah ya faɗi game da sammai, game da ƙasai, game da duwatsu, duk ba dan kowai ba ne ba, ai min ajli an nasabu lirrahmani waladan, dan sun jingina ma Allah mai rahama ɗa. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya girmama daga wato riƙaɗɗa, ɗaukaka wanda yake mai girma. Allah ya girmama, ya ɗaukaka, ya fi gaban haka, ɗaukaka wanda yake mai girma. Mun fahimta ai ko? Ke yasa ma in matsala ke gare ka, daga cikin abin da zai sa buƙatar ka za ta biya kuma Allah zai saurare ka, dinga cewa ya Allah, ka dinga ka roki Allah ta hanyar karanta kul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad, kai ta nanatawa lam yalid wa lam yulad. Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan ismullahi al-azam ne. Kana roƙon Allah, ya Allah, kai ne makaɗaici wanda baka riƙi ɗa ba, ba a haife ka ba, baka haifa ba. Kai ta roƙon Allah da wannan, Allah Maɗaukakin sarki zai biyo bayan ka, zai ji abin da ka faɗi cikin yardar shi insha Allah ta'ala.
Na'am.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Wato bai ma dacewa, bai tsayuwa, wa ma yanbaghi, bai kamatuwa, bai kuma wato tsayuwa, lirrahmani, ga Allah mai rama, an yattakhidha waladan, a ce shine ya rikida abun ma wato baya macin, baya tafiya daidai, abun ba zai taɓa zamantowa abin da yake daidai ba. To sai dai kawai wannan magana ce ta jahilci, jahilcin ma da gangan wanda suka yi. Aiwa ma yastaqimu, bai tsayuwa, an yattakhidha rahmanu waladan, Allah mai rahama a ce ya rikida, litanazzuhi an zalika, domin Allah ya tsarkaka daga wato haka, dan hakan nakasa ce a gare shi, domin ɗa yana amfani ga mai ɗan, to shi Allah wani amfani ɗa zai mishi? Wani amfani wani kewa Allah? Mu dama kuma ɗa yana amfani ne domin zaka gajiya, shi yasa muke sa 'ya'yanmu makaranta, shi yasa muke tarbiyyantar da su, shi yasa muke ƙarfafa su, shi yasa muke kusanto da su gare mu, shi yasa kullum muka sa ido a gare mu, domin muna tunanin ko zai su taimake mu, su taimaki uwayen, su taimaki 'ya'yanmu, su taimaki 'ya'yan da muka haifa can ƙarshen rayuwa. Dan akwai ɗan da kai da kanka zaka ce, anya ko yarinyar nan ni zan aurar da ita in ta tashi aure? Anya ko ɗan nan zai gama? Yanzu mutumin da yake, akwai wani mutum, wato kamar yadda wani yake bani labari, ya ce mutumin nan yana, wato mutumin nan abin da yana da mata ne, yana jin matan shi uku ne. To matan nan uku sai suka tsufa. To kun san mata akwai shekarun da suka yi, in sun kai irin wannan shekarun miji bai samun kulawa, su kula da shi, saboda su mata kan suke yi. To shi kuma sai ga shi yana da buƙatar kulawa, sai ya ce to tun da haka ne bari ya neman ma kanshi hanya. Da ya tashi neman ma kanshi hanya, sai je nemi budurwa, aka ɗaura mishi aure da ita. Sai yake ce ma matan ya tara, sai ce to ai ku ba kwa buƙata ta, saboda haka ƴaƴanku duk shekarun da ya haihu ban dina cefa ne ba, ai za ka ga ƴaƴanku nan ba wanda bai da abin yi, kowa na da abin yi, kowa yana da dukiya, amma da an banna haka. Saboda haka in kuna da buƙata abinci su ba ku abinci, ni kuma abin ne in ji da wannan yarinyar zan ci gaba da bata abinci. Yace kuma yanzu na sauke muku kwana, tunda dama ba ku da buƙatar kwana, na sauke muku gida ma, yanzu nan ina da gida na can wurin zan koma, saboda haka amma dai zan dinga zuwa mu gaisa. Mun gane ko? Zan dinga zuwa mu gaisa. To haka yake yi, sai ya tafi, in ya je sai irin kayan da yara ke so ɗin nan, yara mata suke so, ya sai irin su salat ɗin nan da duk abin nan, ya zo ya ta ce fa ne yana abin nan, yana ta wannan nashi. To kuma ma an kawo yara sai ce duk nan da ke gani 'ya'yanki ne, kar ki gan su manya nan, duk wanda ke son ruwa ko wani abu ki zaman ki ki huta, ya je ya nemo inda yake. To kaga haka yake. To kaga amma dai duk da haka dai shi ya san yanzu in ya haihu wayannan 'ya'yan ya haifa ma. Dan a lokacin da ake gaya mun an ce ya kusan cewa shekara 80. To kaga in ya haihu su ya haifa ma, wannan 'ya'yan ya haifa ma. To mu ne gajiyayyu muke da buƙatan 'ya'ya. Shi yasa ma in mutum bai da ɗa ake tausayin shi, musamman in ya manyanta. Mun fahimta ai ko? To Allah madaukakin sarki ba gajiyayye ba ne ba shi, domin duniyar nan da komai bai gudana sai da yarda Allah. Yanda kaga duniyar nan take gudana, duk gurɓacewar da aka yi, Allah ne ya so da ta zama haka, da kuma talala da ya da dama da ya bi. Rana guda in Allah ya ce duk an hana, ya hana duk abin da ke faruwa. Yanzu rana guda in Allah ya ce Amurka ta kare a yau, a yau ɗin nan ta kare, in Allah ya faɗi, ya ce Allah ya ce yanzu gobe kawai misali za a waye gari duk wani abin da suka kafa da duk wani turaku na ci gaba, Allah ya ce zai rusa shi, za a waye gari ba komai, kamar da ba su jiya. Wannan duk wani iko ne na Allah. Sai sa Allah maɗaukakin sarki da ka gani abubuwa shi ke juya su kuma shi ke canza su. Shi yasa kanka ka gani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake faɗi, la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin, babu bambanci tsakanin Balarabe da wanda ba Balarabe ba, babu bambanci tsakanin fari da wanda yake baki, babu bambanci tsakanin ja da wani kala. To wannan yana nuna ma yanzu su irin wato Tarayyar Turai suna ganin sun fi kowa, to ba su fi ba. Kowa Allah zai ɗauka shi. Yanzu Allah ya so nan gaba zai iya sa baƙaƙe kuma su ne kowa ma sai ya dinga burin ina ma shi baƙar fata ne. In Allah ya so sai ya sa baƙar fata kuma sun fi kowa nan gaba. Kuma kun san hakan za a yi.
Nan gaba da za a yi misali, ana ji ana gani baƙar fata ne zai zo ya rusa Ka'aba baki ɗaya, daga ƙasar Habasha za su taso. To a wannan lokacin me yake alamta maka? Yana alamta maka duniya ta riga ta lalace, Ka'aban ma ba ta da amfani don ba mai zuwa ibadan. Bayan nan kuma mulki ya komo hannunsu, suke da wannan mulki a daidai wannan lokacin, su suka mallaki kowa. Duk wannan kariyan da ake ɗauko Amurka ke ba ƙasashen Larabawa, kaga duk ba zai aiki ba kenan. Za a zo a bango bango duk zai rurrusa Ka'aba, kowa dai yana gani, kowa ba abin da za a iya yi. To shi yasa kowa Allah zai iya bashi ɗaukaka in dai duniya ce. Duniya ba komai bace ba, kowa Allah zai iya bashi. In Allah ya so zai iya karɓewa daga hannun Turawa ya ba wasu. To shi yasa kawai me yayi abin da ya fifita a tsakanin mutane, abin da ke sa ka zama mafifici shine jin tsoron Allah, riko da addinin Allah, riko da karantarwar musulunci shine abin da zai sa ka fifita. Amma in dan duniya ne, Allah zai iya ɗauka ya ba kowa. Idan kana ganin Allah ya baka dukiya, wanda kake ganin ba kowan kowa ba ne ba, Allah zai iya canza ka ga shi ke da shi, kai baka da shi. Dole abu ne mai sauƙi. Wayannan da kake ganin yanzu, in kana ganin cewa wayanda suke su yanzu talakawa, ku ne masu mulki, Allah zai iya karɓe mulkin ya ba wani cikin su. Kuma kai yanzu shikenan ka bi layin talakawa, duk abin da kake tunanin ka tara duk su kwashe. Yanzu aka ce misali ga wani shine gwamna, zai iya karɓe gidan mutum, a yi amfani da dokoki, a ba da dokoki ya ƙibin dokan. Duk ba ana yin haka ba? A ce ga doka an bayar, ga court order, ga kaza, duk ya take ƙibi, kuma ba yanda aka yi da shi sai dai in ya sauka. To duk za a iya samu in kana tunanin kai isasshe ne ko kana da wani takama, sai Allah maɗaukin sarki ya bakka sai sanda ka gama, sai ya kawo wani gurɓataccen da ya fi ka gurɓacewa ya tasa ka a gaba ya yi buji-buji da kai. Duk wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To amma abin da zai kuɓutar da kai shine jin tsoron Allah da yin riko da ɗabi'u irin na musulunci, shikenan sai bawa ya kuɓuta. Allah ya samu dace. Na'am.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
To wannan in ɗin korewa ce, korewa ce kuma tare da tabbatarwa a ƙarshe. Ya ce in kullu man fi samawati wal ardi, wannan isa ce ta Allah. Ya ce babu wani abin da ke cikin samman nan bakwai, wal ard, da ƙasan nan bakwai, illa atir rahmani abda, sai ya zo wa Allah wato a ƙasƙance, zai bayyana gaban Allah a ƙasƙance, ma'ana a matsayin shi bawa ne kai. Kowa zai bayyana gaban Allah a matsayin shi bawa ne, shi ƙasa yake da Allah, ba mai ɗagawa ba. Allah kaɗai ne wanda yake isasshe, mai ɗagawa, mai jin kai, wanda yake jiji da kannan siffar shi ce, in ma girman kai ne siffan shi ne, in ma isa ne siffan shi ne. Babu wani da ke cikin dukkan samman nan bakwai da ƙasan nan bakwai da abin da ke tsakaninsu sai ya bayyana a gaban Allah a ƙasƙance a matsayin shi wato na bawa. Abinda Allah maɗaukin sarki ke faɗi kenan a wannan aya ta 93. Ai ma kullu man fi samawati wal ardi min al mala'ikati wal insi wal jinni, babu wani abin da ke cikin sammai da ƙasa daga mala'iku da mutane da aljanu, illa ya ci rabbahu yawmal qiyamati khadi'an, sai ya zo gaban ubangijin shi a gobe kiyama yana ƙasƙantacce, yana mai ƙanƙan da kanshi, ko magana ba wanda ya isa da yi a farfajiyar kiyama. Duk mala'ikun nan babu wanda zai yi magana, duk aljannin da ke wurin nan babu wanda zai yi magana. A cikin mutane ne za a samu wanda zai yi magana, shine manzon Allah, shi kadai ne zai yi magana da Allah. Amma mala'iku babu wanda zai iya magana da Allah, kowa na jin tsoro. Aljanu dama suna gefe, dama magana darajan fifikon daraja dama mala'iku ne da mutane. To saboda haka a duk cikin mutane babu wanda ya isa a same shi a ce je da Allah ka roƙa mana Allah, zai ce wallahi ba zai yiwu ba, ce ba zai yiwu ba. Sai manzon Allah ne kadai zai yi, ta inda zai nema ma bayi ceto na gaba ɗaya. Saboda haka kowa sai ya bayyana a kaskance a gaban Allah maɗaukakin sarki. Na'am.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
To kuma kaga Allah maɗaukakin sarki Wannan ƙidaya, Allah ne mai ƙidaya, ƙidaya na diddiki. Laqad ahsahum, Allah ya lissafce su. Duk mala'ikun da ke saman nan Allah ya san adadinsu, ya lissafce su. Duk aljanun nan Allah ya san adadinsu, waɗanda suka mutu da wanda ke raye. Su kuma mala'iku dama tunda Allah ya halicce su babu wanda ya taɓa mutuwa. Tunda Allah ya halicce su babu wanda ya taɓa ɓacewa. Haka nan aljanu dukkaninsu, wanda suka mutu da wanda suke nan, da Allah ya lissafce su. Haka nan mutane, wanda suka mutu da wanda suka ɓace, da wanda suke ɓace cikin ruwa suka halaka, da wanda tsuntsaye suka cinye, da wanda dabbobin daji, da wanda dai misali gini ya faɗa musu, gobara, menene, duka Allah Maɗaukakin sarki ya lissafce su. Wa addahum, kuma ya ƙirga su addan, kirgawa, sannan suke a wurin Allah. Ilimin shi ya kewaye da su, babu wani wanda aka mance da shi, babu wani wanda ya kuɓuta. Ai laqad ahata bihim ilman, Allah ya kewaye su da sani. Wa addahum addan, kuma ya ƙirga su kirgawa. Saboda haka fala yakhfa alaihim minhum shay, babu wani abu daga halittun nan baki ɗaya da zai ɓuyu ga Allah. Komai tar yake a gaban Allah madaukakin sarki. Na'am.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Wa kulluhum, kuma dukkansu baki ɗayansu, dukkan wa'annan halittun, atihi, kowa zai tafi gaban Allah, yawmal qiyamati, a gobe kiyama, fardan, shi kadai, babu wani wanda za a mara ma baya, babu wani wanda za a warakiya, kowa shi kadai zai tafi. Babu abin da zai kuɓutar da kai sai abin da ka aikata. In Allah ya karɓa ya maka rahama, abin nan da ka aikata shi zai kuɓutar da kai. Kowa shi ɗaya zai tafi gaban Allah, babu convoy, babu 'yan wato majalisar zama, babu 'ya'yanka, duk kowa ya rabu da kai, babu dangi, duk kowa ya rabu da kai, kowa ta kan shi yake. In ma 'ya'yanka sun ganka gudu za su yi, matarka in ta ganka gudu za ta yi, kai ma an kaga ɗanka ko kaga mahaifinka ko mahaifiya gudu za ka yi. Yanzu amfanin da za ka mi iyayenka nan shine addu'a da za ka musu, amma a gobe kiyama kana ganin su guduwa za ka yi. Mahaifiyan nan da ka saba mata addu'a, a gobe kiyama kana ganin ta gudu za ka yi. To kowa zai gamu da Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai. Ay wa kullu wahidin minhum yatihi yawmal qiyamati munfaridan, kowa a gobe kiyama zai je gaban Allah shi kadai. Duk abin da aka bashi na jin daɗi na dukiya babu shi, inda shi kadai zai tafi zikau, ba riga, ba hula, ba wando, ba takalmi, ga zafin rana, zai tafi gaban Allah munfaridan, shi kadai. La nasira lahu, ba mataimaki, wala mala, babu dukiya. Haka za a bayyana gaban Allah. Allah madaukin sarki ya kare mu. To idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu kalli fa'idojin da ke ƙarƙashin wayannan ayoyi wanda ke wannan shafi. Fa'idojin guda uku ne, sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa. Da fatan abin da muka karanta a wannan zama da muka yi, Allah ya ba mu ladan shi. Wannan muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah ya yafi mana baki ɗaya.